To madalla, alƙaluma daga Turkiyya da Siriya sun nuna cewa kawo yanzu mutum fiye da 4,000 ne suka mutu sannan fiye da 15,000 suka jikata sakamakon ibtila'in girgizar ƙasa da ke wakana a ƙasashen Turkiyya da Siriya. Shugabannin ƙasashen duniya sun alkawarin aikewa da tawagar ma'aikata da kayan aikin ceto ya zuwa Turkiyya sakamakon ibtila'in girgizar ƙasar. Muktari Adamu Bawa ya tuntuɓi Bilal Rabi'u Kolo, wani mazaunin birnin Elazig na Turkiyya, inda can ma aka ji tasirin wannan girgizar ƙasa.
Garin da ya fi muni shine garin wani gari da ake ce masa Kahramanmaraş, sai kuma Gaziantep da Adana. Garurruka uku nan daman su suna yanki guda ɗaya ne. Kusan matatu da dama da aka samu kusan sama da 1,000 gaskiya daga nan aka samu. Sai kuma wani gari da ake ce masa Diyarbakir, shi ma gini guda 20 ne suka rushe, nan ma an samu matattu. Yawanci dai wannan ne a gabashin ƙasar ne da ya samu matsala.
Kamar gini ne ya riƙa danne mutane ko kuma yiwuwa mutum yana cikin tafiya ya ga ƙasa ta buɗe ta faɗa, takamaimai me ya riƙa faruwa haka har aka samu yawan mace-mace a waɗannan garuruwa da ka lissafa?
Eh to, gaskiya gini ne ya kashe mutane, saboda yawanci daman aka yi irin wannan girgizar ƙasa ana cewa mutane ne su fita waje, saboda in dai kana tafiya akan hanya zai wuya gaskiya ƙasa ta wannan ta buɗe ka faɗa.
Na ga kamar hotunan bidiyo haka an riƙa nunawa, sai ka ga gini, dogon gini, bene mai hawa da yawa, amma dalilin girgizar ya yanke gaba ɗaya ya faɗi.
Na gani gaskiya sosai, saboda girgizar ƙasar nan da aka yi wannan, a gaskiya girgizar ƙasa ce da ake jira.
Kana nufin an daɗe ana mata shiri kenan?
An daɗe ana shiri, ko kuma dai in ce an daɗe ana gargaɗin mutane.
Na'am.
Saboda duk lokacin da aka yi girgizar ƙasa babba shekara 2 da ta wuce, dama an yi wa mutane magana kan cewa wasu gidaje dole a ƙaurace musu a samu sababbin gidaje dai, amma to akwai mutane da dama da ba su yi wannan ba, ba su lura da wannan al'amarin ba.
Zuwa yanzu kamar wane hali ake ciki? Ka ce kun fita kun koma masallatai, amma wane hali ake ciki?
Yau dai an ce daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 9n dare ana jira za a yi girgizar ƙasa kamar guda biyu haka.
Wato girgizar za ta ƙara dawowa haka irin wadda take biyo irin take wadda take bi baya.
To yanzu su muke jira. Yauwa. Za ta ƙara Yauwa, bi baya za a yi. To abin da ya sa ma muka zo masallacin yanzu muna jira, an yi ɗaya dai yanzu, to muna jiran wata ɗaya dai za a ƙara yi guda ɗaya.
Ku a nan masallaci da ka ce kun je masallaci, wane masallaci ne? Kamar wani babban masallaci ne haka na garin ko kuma irin ƙananan masallatai ne na unguwanni kuka tattaru?
Gaskiya ƙasar to kusan kowace anguwa dai akwai masallaci manya haka kaman guda huɗu ko biyar haka. To kusan duk dai masallacin da yake kusa da kai nan za ka je, kuma daman ai an tanadi wuri saboda irin matsalolin da ake samu. Mutane haka za su zo da wannan dai da kayan baccinsu da komai, saboda abu ne wanda ba san me zai faru ba. To masallaci ne dai manya dai wanda daman a shirye ake.
Amma ya buƙaci rayuwa haka?
Abinci gaskiya akwai wurare da dama wanda idan dai kana buƙatar abinci za ka iya zuwa a taimaka maka a ba da ba tare da baka abinci ba tare da ka biya kuɗi ba. Sannan kuma wajen masallaci buƙatu dai da mutum zai iya samu gaskiya an wannan an sadaukar ga mutane, kuma akwai masu aiki da za su taimaka maka in kana buƙata.
Na'am, amma akwai fargaba yanzu haka a idon mutane?
Eh to gaskiya maganar dai da na ji ana yi, na yi bincike na shine kan cewa wannan girgizar ƙasa babba da aka yi mai maki nake ga 7.5 ne, ita babbar da aka yi, bayan ita ba za a ƙara yin wata girgizar ƙasa da ta kai ta ba. Za a yi in ma an yi to wataƙila ya zama wannan maki 6.5 ko wani abu da haka ko ƙasa da wannan.
Bilal Rabi'u Kolo, wani mazaunin birnin Elazig na Turkiyya kenan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.